Shi komai dama sai an yi haƙuri.
Dama haka rayuwa take.
Allah dai ya samu dace. Wa alaikum salam.
Na siya waya Wallahi.
Ah, masha Allah. Masha Allah, wallahi ta yi kyau. Kai, Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sanya alkhairi.
Nagode.
Masha Allah.
Nagode.
Baka ce komai ba.
To, aka ja to shikenan. Allah ya sanya alkhairi ya kai. Kai, wannan waya ko anya ko ba sato ta yi ba. Ni ba gayan nan ko ina zargin shi Allah kamar dan yawo ne. Shi yasa gaba ɗaya ma ni na ji kai na yanke zumunci da shi ma gaba ɗaya. Allah ga ma wannan Allah ya sa ma yana shan kuna Allah ko ya ka da yan daba su ƙwace wayan nan Allah ga ma. Aba ko ina yake sai ke samun kuɗi.
Subhanallah. Wannan ba koyarwar musulunci ba ce. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa min sharrin hasidin iza hasada. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ka nemi tsari daga mai hasada lokacin da ya hasadarsa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa kar mu ki juna, kada mu yi hasada, kar mu yi makirci, sannan kar mu yanke zumunci, mu zamo bayin Allah na kirki. Sannan baya halatta ga musulmi yayi gaba da ɗan uwansa musulmi har ya wuce kwana 3. Sannan kuma akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana cewa ita hassada da kake gani, domin wannan abin da kai hassada ce ƙarara, domin ita hassada tana cinye ayyukanka na alkhairi tamkar yadda wuta ke cinye itace. Saboda haka mu kiyaye. Ya kai ɗan uwana musulmi, ina mai maka nasiha, wannan ba hali ne na bayin Allah na gari ba. Ka zamo mai wadatar zuci kuma ka zamo mai kyautata zato ga ɗan uwanka musulmi. Wassalamu alaikum.